Hukumar leƙen asirin ƙasar Ukraine ta ba da wani rahoto yayin da ta ce ta samu gagarumin nasara yayin da ta kai farmaki da jirage marasa matuƙa a kan babban bututun mai na Rasha da ke a kusa da babban birnin ƙasar ta Moscow, wato a matsayin wani ɓangare na dabarun daƙile da kuma ƙalubalantar ikon tattalin arzikin Rasha ta hanyar lalata muhimman ababen more rayuwa wanda suke samarwa da Rashan kuɗaɗe da take samun dama ta siya kayan farmaki da take farmakar ƙasarta. To don haka yanzu ta ɗauko wani aniya na daƙile duk wata hanyoyi da suka sani wanda zai zama na cewa ƙasar Rashan tana samun kuɗin shiga. Wannan al'amari ya faru ne a ranar 1 ga watan Oktoban shekara ta 2025, kuma an samu taɓarɓarewar al'amura ƙwarai da gaske wanda ke ɗaya daga cikin manyan hanyoyin jigilar mai zuwa arewacin ƙasar. A cewar majiyoyi na cikin gidan Rasha da hukumomin tsaro na ƙasar, sun ce an yi ƙoƙarin kare yankin da kuma ƙoƙarin tare wasu kayan farmaki da aka harba zuwa ɓangarori da dama, kuma hakan ya cimma nasara. Harin yana zuwa ne daidai lokacin da sojojin Ukraine suke ƙoƙarin kai farmake-farmake a cikin yankin Rasha domin nuna cewa Ukraine tana ƙoƙarin nuna cewa yaƙin bai kasance a iya ɓangaren su ba, su ma suna da daman kai farmake-farmake a cikin Rasha. Wani jami'in gwamnatin Rasha ya bayyana cewa irin wannan hari wato hari ne na matsayin kamar wato sun kira abin da ta'addanci da Ukraine ke ƙoƙarin yi. Maimakon ƙasashen yamma ya zama na cewa sun gargaɗe su akan wannan al'amari yana da matuƙar wato haɗari ga makomar Ukraine ɗin. Masu nazari sun bayyana cewa irin waɗannan farmake-farmake a muhimman wuraren tattalin arziki na Rasha yana iya dagula harkokin na ɓangaren man fetur da kuma wutar lantarki wanda ke zama ginshiƙin wato kasafin kuɗin ƙasar, yayin da ƙasar Ukraine ɗin suka yi haka. To amma ana kallon wannan a matsayin wani al'amari ne wanda NATO ce ta ba da wannan umarni kamar yadda Rashan suke zargi, wanda suka ce ba za su yi wata wata ba, ba za su yi ƙasa a gwiwa ba wajen mai da martani. Sannan akwai barazanar mayar da martani daga farmake-farmake zuwa ɓangarori da dama na Ukraine a matsayin ƙwararan hujjoji wajen ci gaba da mamayar ɓangaren Ukraine. Sannan Rashan za ta yi amfani da wannan a fagen diflomasiyya kan zargin Turai da Amurka cewa suna tallafawa Ukraine a fagen wato wannan takaddama. Fagen diflomasiyya kuma, Kremlin za ta jefa wannan laifi ga magoya bayansu ɓangaren ƙasashen yamma da ke taka rawa ƙwarai da gaske wajen ba da tallafi a ci gaba da farmakarta. A ɓangaren siyasa da tattalin arziki kuma, hakan zai iya ɗaga farashin man fetur da kuma dakatar da wasu jigiloli na al'amura da dama. A halin yanzu dai ɓangarori da dama na ƙasashen yamma da ɓangaren tarayyar Turai da kuma wasu mazauna cikin ƙasar Ukraine ɗin da suka rage suna nan suna ta fargaba sakamakon farmaki da ko martani da ake tunanin ƙasar Rasha za ta mayar, domin wannan al'amari gagarumi ne ƙwarai da gaske, domin Rashan ta riga da ta san cewa wannan hadafi an yi shi ne domin daƙile hanyoyin kuɗaɗenta na shiga wanda tun da daɗewa ƙasar Amurka, tarayyar Turai sun daɗe suna tsokaci akan a daina siyan kaya daga wajenta, domin kayan da ake siya wajenta shi ke ba ta ƙarfi da kuma ikon ci gaba da wannan takaddama mai dogon zango. Yan uwa, menene ra'ayinku game da abin da zai je ya zo akan wannan al'amari? Shin kuna ganin Ukraine za ta iya ci gaba da jure takaddama tsakaninta da Rasha? Kuma ya kuke gani ɓangaren Putin, shin zai mai da martani ko kuma yaya? Martanin akan tarayyar Turai, NATO ne, ko kuma a'a ɓangaren ita Ukraine ɗin ne da ta kai mata wannan farmaki? Ku faɗa mana ra'ayinku a comment section. Kada ku manta kuma na share, like da comment. Wannan rahoto yana zuwa daga Hausa Global News. Allah ya ba mu alheri.